Sai na Madabo, ƙofar gidan Abu Zamzam, ina karanta Umdatul Ahkam. Wani shehi ya ce sam wannan karatun ba a yarda da shi ba. Hadisan da na annabi ne, amma fassarar da nake yi akwai barna a cikinta. Aka je aka gaya wakilin Arewa, aka gaya wakilin Arewa cewa muna yin fassara ba daidai ba. Aka kira mu, aka je aka yi ta zama zama, shi ma bai nasara ba. Daga nan suka kai mu waje ƙara wajen police. Muka tafi Dala, aka je aka zauna da DPO. Tambayar aka yi farko, wai kai me ya shigo da kai ma unguwar Madabo, kai da kake a can Daurawa? Su ma Daurawa suka ce an ma ba ɗan Daurawa ba ne, ba ɗan Daurawa ba ne, ɗan Ƙofa Mazuga ne. Su ma suka ce a'a, ɗan Adakawa ne. Aka ta kama kama, ko sai ka ce na ɗauko wata musifa, kowa yana gudu. Saboda haka a tashi, muka ƙi tashi, aka je aka ɗabo 'yan sanda. Malam Taufik yana jami'an Bayero yanzu yana koyawa da ɗan uwansa wani sunansa ɗan gajeren na fari, ɗan gida Malam Taufik, ɗan gida Abu Zamzam, mai ruƙuyan nan. Suka same ni a gida, ɗan ɗawi. Suka same ni a gida, ɗan ɗawi, suka same ni a gida suka ce malam abu fa yayi zafi, dole a rufe karatun nan, domin an zo da 'yan daba. Bayan da sun raba ya ƙaharu 70,000. To insha Allah sati mai zuwa ba zan dawo ba. Aka raba ya ƙaharu, aka ta bara ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ka karya daura, ya ƙaharu, ka karya daura, ya ƙaharu. Aka yi 70,000. Kawai sai ga Alhaji Sabiu ya zo da ni a mashin, za a fara karatu. Ba ma abin hawan, shi yake zuwa da babur ɗinsa, Alhaji Sabiu da Alhaji Sadi su suke zuwa gida su ɗauko ni a babur, sai mu shiga ta lunguna, sai mu je, sai kawai aka gana faɗo. To haka muka yi, dole aka haƙura aka rufe karatun nan saboda rigima ta yi rigima. Sai muka je Gwammaja muka buɗe wani guri. Sai ce to nan tunda sabuwar unguwar ta ce mu sa a halari. Sai muka sa a halari. Sai aka zo waya jib a wali ma jib alal mukallaf tasihu imani. Sai na makale ana. Na yi ta bayani, na yi ta bayani, suka ce a wannan ba halari ba ne. Wannan izala ake yaɗa da suna halari. A tashi. Mu mutu ajin wannan fassara ba. Awwal ma jib alal mukallaf tasihu imani, iya aka abin da ake faɗa a wuce. Amma ka ci wani tasihu imani, to ya zai inganta imaninsa? Sai aka shiga kawo abubuwan da suke inganta imani, abubuwan da suke ruguza shi. Suka ce san wannan tafsirin ba mu san shi ba. Aka tashi. Sai suka bi mu Daurawa. Shi kuma inda muke karatun sai aka zo sai aka buɗe halara. Muna karatu ana mandiri. Kwata-kwata karatun baya ɗaukuwa, ba ma ya jiyuwa. Ana yi ana kuma idan muka canza rana su ma sai su canza rana halarar. To muka ce ka makura mu tashi. Sai aka ce to yanzu na ce to a da gidanmu yanzu a dinga a gidanmu dai, tunda ko in ba za a to nan din masu wani tela shi kuma ya zo a sa shi sai ya buɗe rediyo. Sai ya buɗe rediyo, tela ne yana kallon mu haka, shagon mu yana kallon na, sai ya buɗe rediyo ba a ji. Sai muka siyo sifika aka sa don a dinga jin karatu. Sai kuma aka zo duk ranar da aka ce za a yi maulidi ko za a yi Ƙadiriya, to sai an bani 'yan sanda sun kwana a gidana. Ba ka ba jifa jifa an dinga, duk wanda zai wuce sai ya ɗau dutse ya jefa, duk wanda zai wuce sai ya ɗau dutse ya jefa. Ko kuma a irin waɗannan lokutan sai na ba unguwar, sai an gama sai in dawo. Malam Anas da yana na kuji shi yake zuwa lokaci ya ɗauki ba ma makarantar da za a sa Nafisa a gurin, shi yake zuwa da keke ya ɗauki Nafisa sai an je can Madabo, sannan ake kai ta a nan ta fara Islamiyya yar Huzaifa. Shi ko Huzaifa wata da aka jefa shi kwata kawai su masa muka hango irin katuwar kwatan nan ta unguwa, an danna shi a ciki sai iya su masa muka hango yana bindin bindin, aka zo aka ɗauko shi. Malama ko jifa da dutse. To duk waɗannan abubuwan sun wuce fa. Aka zo kuma akwai wani mutum da ya musulunta, sai na bashi shagon yake kwana. Sai aka zo da daddare sai aka sa mu kulli aka kulle su.
Sai aka zirara fetur ta irin tsagan nan, sai aka ƙeta ashana aka jefa. Suka dinga ihu suna buga ƙofa nan, ba wanda ya fito. Sai wani yayana ya fito ya zo suka ta dukan mukullin suka cire, hayaƙi ya turnike a ciki. Aka fito. Tun mutumin nan da ya musulunta na tun da ya tafi mun ƙara ganin sa ba. Ban san ya ci gaba da yin musuluncin, fita ya yi, wallahi yanzu ban san me ya faru ba.